Yanzu nan shugaban 'yan ta'addan Najeriya, wato dai Bello Turji, ya sake fitar da wani sabon bidiyo a dangane da dakarun sojawan Najeriya, tare kuma da tonawa gwamnatin Najeriya asiri, wato dai gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tare da kuma da tonawa su kansu dakarun sojawan Najeriya asiri a dangane da lamari irin wanda ya shafi ta'addancin da yake, tare da bayyana cewa ƙarya ne dukkanin irin abubuwan da suke faɗa a kan shi, ba su san komai a kansa ba. Idan ba shi ne ya fito ya bayani ba, babu wanda zai fuskanci wane ne Bello Turji, kuma menene manufar Bello Turji, kuma menene abin da ya sa Bello Turji yake ta'addanci. Lalle yau dai a cikin wannan bidiyo na Bello Turji ya taɓo ko ina, yayin da bai ragawa gidan rediyon nan wanda ya shahara a cikin a ita kanta ƙasar ta Najeriya wajen yaɗa labarai, wato dai BBC Hausa, wanda ita kanta gidan rediyon bai raga mata ba, ya faɗi maganganu da dama a dangane da gidan rediyon, haɗe da tone-tone a dangane da gidan rediyon, wato dai BBC, wanda ya tabbatar da cewa gidan rediyo BBC su ma suna ɗaya daga cikin gidajen rediyo inda suke yaɗa propaganda. Wannan yaɗa propaganda da suke yi babu abin da zai haifar masu in bayan haifar masu da cikas a dangane da lamuransu na yau da kullum. Le babu shakka Bello Turji ya yi maganganu ne ba don komai ba in bacin yanayin yadda aka ce an kama yaron sa na gidansa kuma kwamandan sa, wato Baleru, wanda ya karyata faruwar lamarin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin kalaman Bello Turji a cikin bidiyon, sai ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shahararren ɗan ta'adda na ƙasa Najeriya, ma'ana dai Bello Turji, ya fito ya yi waɗansu manya-manyan maganganu masu zafi wanda suka yi matuƙar bawa al'umman Najeriya mamaki, duba da yanayin yadda Bello Turji ya kasance shahararren ɗan ta'adda, sai dai kuma ya nuna cewa duk ta'addancin da yake a ƙasar Najeriya babu wani shugaba ko kuma wani soja da zai fito ya ce ga asalin abin da ya sa Bello Turji yake aikata ta'addancin da yake yi. To dai a yau a bidiyon Bello Turji na yau bai ragawa su kansu 'yan jarida ba, haka zalika bai ragawa jami'an tsaron Najeriya ba, sannan bai ragawa gwamnatin Najeriya ba, wanda shi kansa Balerin an ba shi dama ya yi magana, wanda ya bayyana abubuwa son ransa, wanda ya bayyana a kan ƙasa Najeriya tare da shugabannin Najeriya, tare da sojawan Najeriya, tare da kiran sunan Bola Ahmed Tinubu ga dangas, haɗe da gaya mai waɗansu saƙonni waɗanda wai talakawa suke ba wa Balerin kaji a matsayinsa na ɗan ta'adda, wai shine wanda ake bawa wai saƙo domin ya je ya gaya mai girma Tinubu. To aiko dai ya bayyana saƙon. Lalle babu shakka Bello Turji kamar yadda ya saba ya fara buɗe taronsa ne da addu'a, yayin da ya fara da cewa za mu fara da murmushi tare da addu'a domin ku tabbatar da cewa Bello Turji shi a akan layi, wanda ya tabbatar da cewa akwai maganganu da dama waɗanda suka iske shi a dangane da mutuwar wato dai kwamandan sa Baleru, wanda ya ji ana ta cece kuce kan cewa an kashe Baleru, wanda a yau kuma ya zo domin ya tabbatar da cewa Baleru yana nan raye bai mutu ba, wanda yanzu haka ya zo da Baleru domin a gan shi. Mutane suna ta cewa wai Bello Turji shin ina wani Balerin da zai sake nunawa? A wancan lokaci ƙasar Nijar ta ce ta kashe Baleru, sai Bello Turji ya fito da wani Baleru wanda yake tabbatar da cewa wannan shine Baleru. To a wannan karan ma dai wancan Baleru Fakai din shine wannan Baleru Fakai din da Bello Turji ya sake bayyanawa, kuma ya tabbatar da shine asalin Baleru wanda ake cewa an kashe. Har yanzu ba a kashe Baleru ba, Baleru yana nan raye, don haka kuma zai so a ji ta bakin Baleru, wanda Bello Turji ya ba wa Baleru dama ya magana. Ko da Baleru ya fara bayaninsa, ya fara ne a dangane da abin da ya shafi yanayin yadda ake cewa an kashe shi, ake yada jita-jita akan kashe shin da aka yi, wanda ya tabbatar da cewa duk batu da aka yi akan kashe shi da kuma cewa wai za a kashe shi ko wani a makamancin haka ƙarya ne, shi har yanzu babu wanda ya kashe shi, wanda ita kuma ƙasa Najeriya tana nan yadda take, haka zalika su ma 'yan ta'adda suna nan yadda suke. A tunaninsa ba shi da ranar daina ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma ya bayyana, ya sake bayyanawa, ya kuma bugi ƙirji ya ce lalle babu shakka muna nan, sannan kuma babu gudu babu ja da baya. Ko wata hukuma ko wasu mutane da za su zo su bayyana cewa wai za su iya kawo ƙarshen mu, to fa lalle babu shakka muna mai masa albishir da cewa ƙarya suke. Sannan kuma ina mai miƙa saƙona ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, akan cewa lalle ya fitar da rai kuma ya daina sa ran cewa akwai wani abu da zai sa a kama ni. Sannan kuma akwai sakonnin da mutane suke yawan bani akan Bola Ahmed Tinubu wajen yanayin yadda suka shiga yunwa da halin ƙaƙai.
Tare da tsadan man fetur da ya ƙara hauhawa, wanda ya Ɓalerin yake yi yana dariya yana gaya wa shugaban ƙasar Najeriya saƙonsa. Muna kallo Bello Turji yana ɗan bubbugarsa kan cewa ya ɗan ƙyale saƙon haka. Wato shi Bello Turji a daidai lokacin yana da bayanin da zai yi. Ko da Bello Turji ya fara bayani, ya bayyana cewa to ka dai ji saƙon Baleru a dangane da abin da yake damun Najeriya, wanda talakawa ne shi ma suke bashi wannan saƙonni domin su zo su a sanar da kai irin halin da ake ciki. Watakila za ka fi iya jin muryar mu akan muryar talakawa waɗanda suke kuka yau da gobe akan halin da suka tsinci kansu ka kasa share musu. Bello Turji dai ya yi wa'azi a karo na farko yayin da ya yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu wa'azi, wanda yake cewa lalle babu shakka Baleru ko da a ce saniya zai hauye yawo, to fa lalle babu shakka babu damar yadda za a yi yawo a cikin jihar Zamfara da Sokoto da kuma Katsina, domin fetur ɗin da zai zuba wa saniya ya yawo lalle babu shakka babu shi, duba da yanayin yadda fetur ɗin ya tsada da duk wani abu wanda ya kasance na yau da kullun ne wanda ake yin amfani da shi wajen ganin cewa an rufa kai asiri fa a Najeriya ya gagari talaka. A don haka su ta'addancin su yanzu suka fara, tun da dai su a ta'addanci babu talauci. Wannan shine saƙon Bello Turji, yayin da ya kara da cewa yana mai kalubalantar gidan rediyon nan BBC wacce ta shahara wajen yada labaran ƙarya. Ya ce BBC rediyo ba su da wani ambu da suke yadawa an bacin labaran ƙarya. Har yau har gobe har jibi idan za su yada labarai sun fi son su ɗauko labarai waɗanda ba su tabbatar ba, ba su yi har labarai ba, su ce za su yada. A dangane da haka shi yana ganin cewa BBC ya kamata a ce sun tafi yajin aiki. Menene na ɗauko wata maganar wai Baleru, wai kan cewa wai Baleru ya mutu, wai kuna yaɗawa? Ba ku da tabbaci akan haka. Ba wani ɗan jarida ba ne wani shege da ya isa ya zo ya ɗau rahoto a nan wajen mu mu tabbatar mai da cewa Baleri ya mutu. Babu wanda ya san Baleri ya mutu, ba a nuna gawar Baleri ba, amma kuma kun hau bugawa a jarida, kuma ku ne gidan jarida lamba wanda ake ji da shi a ƙasa Najeriya. Wannan lissafi naku ku san maza maza ku canja shi, domin kuwa za ku ci gaba da dilmiyar da talakawa ne mabiyanku, domin kuna da tarin mabiya. A cikin irin tarin mabiyan da kuke da su, ba ku taɓa cewa yau bari mu gayyaci Bello Turji mu ji ta bakinsa menene abin da yasa yake ta'addanci, yake ɗauke mutane, yake cin karensa babu babbaka ba. Ba ku taɓa sha'awar ganin cewa kun gayyaci Bello Turji ba, sai dai ku dinga cewa Bello Turji kaza, Bello Turji kaza, Bello Turji kaza, ba kuma a ji ta bakin Bello Turji ba. To menene abin da ya sa haka? A matsayin ku na 'yan jarida, kwata-kwata wannan ba aikin jarida ba ne. Amma gwamnati ce ta sa ku, to ita ma gwamnatin ƙarya take yi. Wato duk abin da take yadawa akan 'yan ta'adda, ana cewa ana propaganda, an kashe wani yau, an kashe wani gobe, to kawai suna yi ne domin su kwantar da hankalin talakawa. Amma a zahirin gaskiya 'yan ta'addan da aka kashe ba su da yawa ko a wannan ɗauki ba daɗin da aka yi, kuma ta'addanci yanzu aka fara zama daram. Cewar shahararren ɗan ta'addan na Najeriya wato Bello Turji ya dai gaya wa gwamnatin Najeriya ƙarya take, sannan ya ƙaryata BBC Hausa, sannan kuma ya ƙara ƙaryata sojojin Najeriya. Daidai wannan lokacin za mu iya cewa babu wani abu da muke tunanin zai iya dakatar da Bello Turji sai ikon Allah. Dama ikon Allah shine komai yake iya dakatarwa. To dai wannan su ne bayanan Bello Turji. Sai kuma a Neja inda aka samu a rasuwar mutane da dama wanda ake tunanin 'yan bindiga ne guda biyar suka harba waɗansu mutane har lahira, wanda kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah Ubangiji ya kyauta namu ƙarshen, kuma Allah ya kawo ƙarshen dukkanin wani wanda baya son zaman lafiyar al'umma ta Najeriya baki ɗaya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da likin masu sauraron mu na yau da kullum. Jakadiyar Arewa TV wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.